Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kun ka sani dai, Suwanu Shaukaji, darasin mu a yau zai nuna muku yadda za ku samu rancen kuɗi ta cikin application ɗin First Bank a account ɗinku na First Bank. So da yawa mutanen mu suna son su samu rancen kuɗi su yi kasuwanci ko kuma su yi lalurar da sha musu kai a account ɗinsu na First Bank, amma ba su yadda su samu wannan rancen kuɗin ba. To insha Allah, matuƙar dai kana amfani da application ɗinka na First Bank, to za ka iya samun wannan rancen kuɗin. Sannan da wanda ba su amfani da application ɗin First Bank, in ba ku manta ba, a cikin bidiyon da ya gabata na muku bayani yadda za ku activate ɗin wannan application ɗin ku na First Bank a wayar ku ba tare da ku zo banki ba. Matuƙar dai kana da katin ka ta ATM card, to za ka yi amfani da wannan damar ka yi activate ɗin wannan application ɗinka na First Bank, sannan ka nemi rancen kuɗi da account ɗinka na First Bank ka samu ba tare da ka zo banki ko ba tare da lokaci ba. Amma to kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan dai ya kasance yau ne farko zuwan ku wannan shata mu, muna roƙon ku da ku taimaka ku da alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Wannan subscribe da kuke da mana shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabbin shirye mu akan lokaci. Mun gode. Idan buƙatar hakan ta same ka, abin da ake buƙatar ka kawai shine ka shiga cikin application ɗinka na First Bank kamar haka. Kana shiga kawai sai ka bari ya buɗe, yana buɗewa wato sai ka ci gaba a daidai lokaci. Alhamdulillahi, ga shi ya buɗe. To a daidai lokaci sai ka to nan inda an sa "Enter your MPIN to login", sai ka sa wannan pin naka da ake amfani da shi wurin buɗe account ɗinka, ko in ce wurin buɗe application ɗinka na First Bank a daidai lokaci. Misali kamar haka, misali ni 00000 a ce shine wannan pin da nake amfani da shi. A wani lokaci sai mu ja ta buɗe kamar haka. Masha Allah, kayan ta buɗe. Tana buɗe sai ka to nan ga an ce "Close ad", sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ta sake buɗe maka kamar haka. A daidai lokaci idan ka diba za ka ta sa transfer, bill payment, buy airtime, QR payment, loan, virtual card. A daidai lokaci sai ka to nan ga idan an kasa loan, sai ka taɓa loan ɗin. Gashi nan kamar haka. Kana taɓa shi sai ka to nan ga wannan na farko na no loan. A daidai lokaci sai ka taɓa shi na no loan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka ga inda an sa get loan, gashi nan na farko shi ma, sai ka taɓa inda an sa wato get loan kamar haka. Masha Allah, kana taɓawa ga nan ta bada term and condition akan, sai ka karanta ka ji ka'idojin su a daidai lokaci. Idan ka karanta ka ji ka'idojin da sun ka ginda account loan din, sai ka karanta. Idan hakan ya ma, sai kai accepting ka ci gaba. Idan ko bai ba, sai ka decline kawai, ka ce baka buƙatar wannan loan din. Misali bayan ka karanta irin ka'idojin da sun ka samu wannan loan din misali. A daidai lokacin misali sai mu accepting bayan mu aminta. Kana amincewa, misali kan ta samu amount and account number, misali "Please enter amount and destination account number." A daidai lokaci sai ka tona ga inda aka sa select account number, sai ka taɓa shi kamar haka. A daidai lokaci kana taɓa shi za ta nuna maka account number ka kamar yadda muka gani nan, ga ta nuna account number mu, sai mu taɓa kamar haka. Mun riga mun yi selecting ɗin wannan account number. A daidai lokaci sai mu tona ga amount, misali nawa ne kake son kai ka samu, misali nawa ne kake son karanta, ya danganci iya adadin kuɗin da kake buƙatar karanta a daidai lokaci sai ka sa su. Misali ni a ce ina son a are miliyan 1, a daidai lokaci sai in sa 1 million naira, miliyan 1 misali gashi. A daidai lokaci gashi na sa miliyan 1 nake son a bani aro da wannan account na wato na First Bank a daidai lokaci. Kana sawa sai ka to ka taɓa continue. Kana taɓa continue sai ka jira ta kamar haka. Select provider, sai ka taɓa Mago, gashi nan shine na farko, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi sai ka jira ta a daidai lokaci. Sai mu jira ta buɗe a daidai lokaci domin ta kai mataki na gaba. Kan ta samu na warning, "Sorry, we have no offer for this customer." Okay, kun ga abin da tana min cewa ban da offer da za su bani loan da wannan account ɗin. Ta yi na saba aro ko kuma mi ban kai iya adadin da za su ban wannan loan ɗin ba misali, ko ba haka ba? Saboda wani idan ya buɗe account yau ya da activate application ne, kaga zai iya apply ɗin wannan loan ɗin, kuma ba lallai a ce ya samu ba saboda bai daɗe yana amfani da wannan account ba. To ka gani, amma kai idan ka ɗan jima kana amfani da account ɗin ko baka jima kana amfani da account ɗin ba, ya danganci yadda yanayin su kuma yadda yanayin offer su. Kaga sai ka gwada gani ko Allah tsara shi a hankali a hankali. In ka gwada bai yi ba, kwana 2 a gwada hankali hankali har lokacin da sun baka wannan offer. To kada ku mance, don Allah ku danna mana like wannan bidiyo. Na gode kula ku daga naku Nuhu Shehu Kaji. Ga wayanda ba su da babbar wayar da za su amfani su yi activate ɗin wannan application, insha Allahu a bidiyon mu na gaba zan kawo muku waton bayani yadda za ku samu rancen kuɗi ta hanyar waton amfani da ƙaramar wayar ku, wato keypad.